Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. 'Yan social media sun yi wa Zahra Buhari kaca-kaca kan sanya ₦10,000 kuɗin ganawa da ita. Wani hoto mai ɗauke da hotunan Zahra Buhari wanda ke ɗauke da wata sanarwa ya jawo 'yan social media sun yi wa Zahran fata-fata. 'Yar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Zahra Muhammadu Buhari, ta shirya taro domin tattaunawa da mutane kan batutuwan yanar gizo tare da basu wani ɓoyayyen labari. Wato Zahra Buhari za ta yi magana da mutane mai taken Maraice da Zahra, tare da ba su shawarwari akan yadda za su ƙaurace barazanar da ake musu a yanar gizo-gizo, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Wato program ɗin wanda Zahra za ta jagoranta ta sanya ₦10,000 a matsayin kuɗin yin rajista domin shiga zauren program ɗin, kuma zai zo a ranar 30 ga wannan watan na Nuwamba da muke ciki. To sai dai matasa irin ta a social media sun yi amfani da damar wajen gaya mata maganganu marasa daɗi. Har ma wasu suna tambayar ta da wani yare za ta jagoranci program ɗin tunda ita ta tabbatar da cewa ba ta jin Hausa. Wasu kuwa na cewa wadda bata girma a Najeriya ba wace shawara za ta ba 'yan Najeriya da za ta yi musu amfani. Inda aka je wasu na faɗin ko Mufti Menk da ya zo Najeriya kyauta aka saurare shi bayan cewa shi Allah da manzansa yake faɗi saɓanin ita. An dai yi ta maganganu wasu na rashin da'a wasu kuma na barkwanci akan wannan lamari wanda ya ɗauki hankulan mabiya social media da dama a wannan satin. Da na subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.